Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sahun baya, kashi na 39. Misalin ƙarfe 9 na dare Munira ce zaune saman gado bayan ta yi shirin bacci. Ɗakin mama ta so zuwa, sai dai tana tuna yadda suka yi da Hafsat ɗazun, ta ji ko ganinta ma ba ta sanyi. Don haka ta miƙe ƙafa kawai saman gado cikin yanayin tunani. Tsintar kanta ta yi da son kiran Umma don ita kaɗai take kai wa ƙorafinta, kuma yau tana cikin damuwa sosai. Bugu biyu Umma ta ɗauka tana faɗin, "Rigimammiya, sai yau kika ga damar kirana?" Cikin girmama ta ce, "Ina wuni, lafiya lau, ya kuke?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ina Sadiq ɗin, yana kusa?" Munira ta ce, "A'a, ina ya je, ko baki sani ba?" A hankali ta ce, "Eh." Yadda take amsawa Umma ya sa ta murmushi sosai, take jin canji a tattare da Munira. Shiru suka yi haka nan Munira ta ji ta kasa iya furta komai. Yadda Umma ta ji ta shiru ya sa ta ce, "Munira, ba dai wata matsala ko?" Eh, ta ce, "To ya yi kyau. Ya ce min jibi za ku taso ko?" Munira ta sake cewa, "Eh." To Allah ya kawo ku lafiya. Sallama suka yi yayin da ta sauke wayar idonta cike da hawaye. Wannan karan mahaifiyarta ce ta faɗo mata a rai. Rabon da su yi waya ta manta. Kira ta yi, bayan ta ɗauka ta gaida ta cikin girmamawa. Amsawa Nanin ta yi sannan ta ce, "Kuna nan dai lafiya ko?" Ta ce, "Lafiya lau. Ai muna gaisawa da Sadiq, yana kiran mu shi tun da ke kin yi fushi da mu." Ta ce, "Ananin ba ko kuka bar ɗaukan wayata da ke da malam. Ƙorafinki ne ya yi yawa, kuma ke banda baki da hankali ai sai ki ba da haƙuri. Har yanzu babanki ko sunanki bai son ya ji an kira, ya ce baki da biyayya. Tunda ya ga kin bar kiransa ya ce har yanzu baki nutsu ba." Hawaye ta share sannan ta ce, "Ki ba shi haƙuri Annani, kuma ni fa ba abin da nake yi yanzu." "A'a, za ki kira shi ki gaida shi kawai, zai ji daɗi." Amsawa kawai ta yi tare da fasa faɗin abin da ta niyya, tana mai share hawaye ta shiga kiran malam. Bayan ya ɗauka suka gaisa, jin har ta kashe babu wani ƙorafi ya ji daɗi sosai, sai dai tana cire wayar a kunnenta ta sa kuka mai tsuma zuciya. Sai dai ta yi mai isar ta sannan ta kira Zara, bugu biyu ta ɗauka. "Zara, don Allah ki ɗan zo." Ta ce, "Lafiya?" "Ki zo, wata magana za mu yi. Munira, dare ne fa har ya yi, na yi shirin kwanciya. Ki zo yanzu za ki koma Zara." Kai Munira, kawai sai ya gani da daddaren nan. Baya nan ma, ki zo don Allah. Ki dai bari da safe zan shigo, Zara ta faɗa. Shi kenan. Daman ke ba mutunci gare ki ba, ina wannan 'yar iskar fa? Wai Hafsat, ga ta can ta yi barci. Kwafa Munira ta yi tare da faɗin, "Shegiya mayya, da bai shigo ɗakin nan ba sai na shaƙe wuyan tsinanniya." Murmushi Zara ta yi yayin da cikin zolaya ta ce, "Lallai sosai kike kishin wannan yaya Sadiq ɗin." Ta ce, "Tir wallahi, Allah ya kyauta, ni babu ruwana da shi, idan ya ga dama ma bakinta ba bakinta ba ya cinye ta baki ɗaya, babu ruwana. Ni yanzu ma wai kin san menene?" Ji ta kawai an cire wayar a hannunta yayin da ta ɗaga kanta ta kalla hannun Sadiq ne tsaye cikin shirin bacci. Kallo ta bi shi da shi yayin da ya sake kallon wayar, ganin Zara a rubuce kan wayar ya sa shi kashewa tare da faɗin, "Me za ki gaya mata?" Cikin sunkuyar da kai ta ce, "Ba komai." Zama ya a gefen gadon yana faɗin, "Ƙanwata, ba na son surutu fa. Ɗazu ina magana da ke kin rikice min gaba ɗaya, kina ta kuka sai ka ce wadda aka gaya mata saƙon mutuwa. Ai da wannan maganar taka ma gwara ka faɗa min mutuwa." Ya ce, "Haba." Ɗauke kanta ta can gefe tana faɗin, "E." Hannunsa ya sa ya taro ta jikinsa tare da haɗiye hannunta duka biyun ya matse sannan ya miƙa mata wayarsa. A matse take da haka ta yi saurin amsa, "Ni me zan da ita?" Cikin kunnenta ya raɗa Ya raɗa mata wayar Sagir ce wannan, buɗe ki ga wani abu. Jim ta yi sannan ta ce, to ka sake ni in duba. Har ranta take ɗaukin buɗe wayar yayin da ta shiga saka password ɗin da Sagir yake sakawa a komai nashi kamar haka, wato Muni. Buɗewa ta yi yayin da wani rangaɗe ɗan hotonta ya bayyana a kan wayar wadda ba ta taɓa sanin tana da shi ba. Ta dai san kayan amma ba ta san sanda aka yi hoton ba. Ita kanta hoton ya tafi da ita da alama rawa take lokacin da aka ɗauka. Yayin da fuskarta take ɗauke da murmushi mai ban sha'awa. Yadda ya ga ta ƙura hoton ido babu ƙarewa ya sa shi saka hannu ya amshi wayar yana faɗin, bari ki gani. Karɓar wayar ya yi ya daddanna sannan ya miƙa mata. Wani ta sake gani kusan ma ya fi wancan kyau. A hankali ta sa hannu ta matsar da wancan, haka ta ta ganin hotunan ta bila adadin. Wani ma tun tana ƙarama, wani ma da kayan wasa a gabanta babu iyaka. Sosai ta ba da hankalinta wajen kallon wayar dalilin gaba ɗaya hotunanta babu ɗaya da za ta ce ta san sanda aka ɗauka. Yawanci an ɗauka ne ba tare da ta sani ba, kuma sun yi kyau sosai. Gani take ma a cikin hoton da take da shi nata babu ɗaya da ya kai kyawun wannan. Sosai ta yi nisa gurin kallon inda duk ciki na ƙanƙantar ta ya fi burge ta. Hoton Aliya uku kawai ta gani sai kuma nashi da na Sagir, amma sauran duk nata ne. Hannun ya sa ya zare wayar a karo na biyu sannan ya sake ta ya miƙe tsaye yana faɗin, wayana ne ba na Sagir ba, na san ba ki taɓa sanin akwai waɗannan hoton ba, ko shi Sagir ɗin da kike cewa yana son ki. Na san babu ko rabin wannan a wayarsa, idan ma akwai rabin su to ƙila ke kika tura masa ko kuma tare kuka yi, mu ko ba ma jira a ba mu. Cikin tsabar jin haushinsa ta ce, ai daman ba sai ka faɗa ba, na san abu ko na Allah isa ne shi kuke ci. Jinjina kai ya yi tare da tunanin inda zancenta ya dosa sannan ya ce, kin ga abin da yake haɗa ni da ke kenan. Idan haƙƙinmu ne ko mutum ya yi Allah ya isa ai ya yi wa iska. Ai iska kala biyu ce, wacce a ciki ta tambaye shi. Cikin tsabar haushi ya ce duk yadda kika ce ko kika zaɓa haka ne. Ficewa falon ya zauna cikin yanayi na tunani. Maganar mama ce ta dawo masa da ta ce sai ya bi ta a hankali tare da lallashi. Tsaki ya ja sannan ya tashi ya koma ɗakin inda ya samu har wannan lokacin tana kuka. Zama ya sake yi a bakin gadon sannan ya ce, yanzu saboda Allah kukan nan da kike ta rana na me jiya ba kin yi kukan haka ba? Ni kai ne ka tayar min da hankali, kai ne ka sa ni kuka. Hannunta ya riƙo ya ce to me na miki da ka ce wai so na kake? Jim yana kallon ta sannan ya ce yanzu me yake son a yi? Kar ka ƙara cewa kana so na, ni ba na son ka. Jim ya sannan ya ce to shi kenan na ji, yanzu dai kin yi sallah? Kai ta ɗaga alamar eh. Ya ce to shi kenan ki kwanta ki yi barci. Kwanciyar ta yi kamar yadda ya buƙata bayan ta rufe jikinta da bargo ta ce kar ka taɓa ni. Ba zan taɓa ki ba ya faɗa tare da dafe kanshi. Ya jima haka sannan ya koma gefenta ya kwanta. Ya jima bacci ya ƙi zuwa masa sai dai kawai ya juya ya kalli Munira ya girgiza kai yayin da zuciyarsa ke gaya masa kamar yanayin kalaman Munira akwai kishi a cikinsa. Ɗaya zuciyar kuwa cewa take rigima ce kawai irin tata, abin da take cewa ba ta so na ina zancen kishi a nan. Sosai yake jin tashin hankali wanda ya rasa inda zai yi gashi ga Munira, amma sai dai kallo duk da irin tarin buƙatar da yake da shi. Gashi haka kurin ya ji a yau bai son ya yi mata dole. Yau matan da ta farka bacci ƙirjinta ke dukan tara-tara, tashi kawai ta yi ta zauna bayan ta idar da sallah. Sadiq ma bayan ya dawo masallaci tsaye a kanta kawar da kai yayi ta yi ta ce ina kwana.
Cikin sakin fuska ya amsa sannan ya ce, kin dai fara shirin zuwa gida gobe ko? Ni a shirye nake, ta ba shi amsa. To gobe sammako za mu yi. To ta amsa da shi kawai. To idan ka shirya. Ya ce to idan kin shirya ki je fat ɗin mama ki zauna, ni ma fita zan yi sai dare zan dawo. Har cikin ranta ta ji daɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya za ta fita ta ji yana faɗin, kar ki tsokani faɗa, kar in ji an ce an yi faɗa da ke, kina ji na ko? Limshe idonta ta yi ta fice abinta ba tare da ta amsa ba. Zara da mama kawai ta tadda a ɗakin. Sosai mama ta fahimci Munira na da damuwa, sai dai gashi lokaci bayan lokaci tana dafa ƙirji. Don haka ta matsa kusa da ita ta ce, Mama, tsoro nake ji kuma na ƙosa mu koma gida. An ce miki ki kwantar da hankalinki, wai ba gobe za ku je gida ba ne? Mama, ni ba wannan ba, sai ina ganin kamar zan koma gida in ga babu wasu a cikin gidan. A za ki tarar da kowa insha Allah. Haka Munira ta yi ni wani irin magana ma ba ta cika yi ba duk da irin rarrashin da mama take, ta ƙi sakin jikinta. Ga shi yau tun safe Sadiq bai ko leƙo ba, ga shi har yamma. Misalin ƙarfe 5:15 suka fara jin hayaniya tare da iface-iface. Zara ce ta shigo cikin dariya ta ce, Mama. Na'am, yaya aka yi? Ga yaya Sadiq can da yaya Muhammad suna wasa da mota a wajen gari. Murmushi mama ta yi tare da faɗin, masha Allah, ki ce min Sadiq ya tuna da ya kamata a ce ina wajen. Mayafi mama ta yafa yayin da Munira ta miƙe ta ce, ni kaɗai za ku bari? To ke ma mu je mana ki ga yadda ake wasan. Ganin za su bar ta ita kaɗai ya sa ta miƙe ita ma ta bi su da mayafinta a hannunta. Tun kafin su ƙarasa wajen suka hangi tashin ƙura, Zara kuwa bala'in ƙosawa ta yi ta ganta a gurin, don haka duk ta wuce su sai sauri take yi. Suna dab da za su isa inda ya kamata su tsaya Munira ta ƙwace hannunta daga na mama ta kalle ta tare da faɗin, mu je mana. Ni na gaji mama, kuma na me ma abin sha'awa da ta da ƙura. Ki dai je ki gani yadda ake wasa, ke ma ki ƙara ko za ki ƙara zuwa Ingal. Jawo hannunta ta yi suka ƙarasa. Sun isa ba da daɗewa ba suka gama wasan. Sadiq da Muhammad sun yi ƙura sosai tare da abokanansu, sai dai daga ganin su kasan suna cikin nishaɗi. Dariya ta ga suna yi tare da su, a shi kuwa Sadiq murmushi kawai yake. Don haka Munira ta haɗe fuska sosai inda ta kula ya kafe ta da idanu tun daga nesa. Kamar an tsikare ta ta fara tafiya cikin sauri kamar za ta tashi sama yayin da takalminta yake limewa cikin ƙasa. Ganin haka ta cire takalmin ta riƙe shi a hannu tana ta faman zabga sauri tare da jin yadda take ta tattaka ƙasa mai laushi. Ganin yadda take ta zabga sauri ya sauka a motar ya bi ta yana kiran sunanta. Waigowa tai tana ganin Sadiq na bin bayanta ta kwasa da gudu. Tsaye yana murmushi sannan ya dawo cikin sauri ya buɗe motar da ya fita a ciki ya zauna yayin da ya tada yana faɗin, bari in bi ta mama, sai kun zo. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa sannan ya wuce cikin gudu. Nan da nan ya isa inda take a lokacin ta tsagaita da gudun. Tsayawa ya cak sannan ya fito ya riƙe ta da ya nufi cikin motar da ita yayin da ta shiga faɗin, kar ka shafa min ƙasa. Murmushi ya yi sannan ya kalli jikin shi duk ƙasa ya ce, ke ma ai ƙafarki babu takalmi. Zama ta cikin motar ba don ranta ya so ba sannan ya shiga suka kamo hanya. Kai tsaye fat ɗinsa ya wuce bayan ya yi wanka ita ma ta shiga ta yi. Lokacin da ta fito ba ta tadda shi cikin ɗakin ba, don haka cikin sakewa ta shirya cikin shirin bacci ta hau gado. Cikin baccinta ta ji ana lalubarta, hannunta ta sa da saurinta ta riƙe nashi. Jikinsa ya sake matsowa dab da ita sosai ya sa ta a jikin shi cikin kunnenta ya raɗa mata, ina buƙatar ki.
A'a, ta faɗa tare da sake ture hannun shi yayin da cikin kokawa ya mai da hannun nasa yana faɗin, rigimar ki ta yi yawa fa. A da ban yi tunanin zan dinga bin wata ba. Ban taɓa tunanin zan dinga bin wata tana ture ni ba. Ban yi tunanin akwai yarinyar da zan dinga bin ta kamar yadda nake miki ba. Sannan bari in gaya miki wani abu wanda nake tunani har yanzu ba ki fahimta ba. Bana wasa da wannan ɓangaren. Idan ke ba ki san muhimmancinsa ba, ni na sani. Haka kika min jiya kika ce kar na taɓa ki, dole na tsiri wasa. Wasan rabon da na yi shi na manta. Idan ke jikinki bai gaya miki ba, ni nawa yana gaya min. Ba zai yiwu ga haƙƙina ina kallo kuma na dinga kwana da wahala ba. Ni dai na ce ba na so yaya, don Allah ka bar ni bacci nake ji. Numfashi ya sauke tare da ƙara riƙo ta ya haye yana faɗin, wallahi ni dai baccin nan sai dai daga baya ki. A hankali ya shiga yin abin da yake so cikin kokawa tare da ihu wanda idan wani na kusa da fat ɗin zai iya jin su. Har yanzu ba ta daina kiraye-kirayen da take ba, tare da kokawa sosai take yi har ya yi nasarar yi mata abin da ya saba. Bai ƙyale ta ba sai da ya samu nutsuwar da yake nema. Sannan ne ya juyo ya fara tsokanar ta, wai har yanzu ba ta daina kiran sunan mutanen gidansu ba. Ɗagowa ce ta ce, ni ka bari, ba na so. Me ɗin ne ba kya so? Ta ce, ni dai ba na so. Ya ce, to na ƙi na bari. Ba ke ke yi ba. Idan abin da yake yi ne maimaita, idan ba ki so a faɗa ke ma sai ki bari. Kai ma ai sai ka bar taɓa ni zan daina. Ya ce, a wallahi ba zan bari ba. Me ya dame ni da abin da kike? Kawar da kanta ta yayin da ya riƙo jigidarta ya ce, yaushe kika sai wannan? Ta ce, jiya. Ok, ina kika same ta? Na san dai baki taho da shi ba. Zara ta sayo min jiya, ta ba shi amsa. Jim ya yi sannan ya ce ya sake cewa, me yasa kuke sa ta? Me kuma amfaninta? Kwalliya ce, ta sake ba shi amsa. Lallai kuwa sai fa kwalliyar kwalliya ko wahala. To ita ma Zaran tana sawa ne? Ina ruwanka? Ya ce babu. Sai ta sake cewa, Hafsat ita ba ta sawa ne? Jim ya sannan ya lumshe ido tare da faɗin, ni ban sani ba. Ita ma shiru ta yi tsawon lokaci sannan ta ji ya kuma riƙe jigitar tata yana faɗin, amma ina da ruwa da wannan ko? Ita ma hannunta ta sa ta riƙe saboda yadda ta ji ya riƙe kamar zai tsinka. Saka min abuna, ban son ta, ki cire har in kina so. Maza ki cire ko na tsinka ta. Sanin da ta yi ba abin mamaki ba ne tsinka a wajen, shi ya sa ta yi saurin cewa, zan cire to. A hankali ya zame hannunsa yayin da Munira ta tashi ta nufi toilet. Zuwa can ta fito bayan ta yi wanka tana riƙe da jigidarta. Shi ma tashi yana kallon jigidar yana faɗin, abu ko sha'awa babu. Bayan ya yi wanka ya riga ta shiryawa ya koma gado, duk da cewa ba kwalliya ta yi ba amma ta ɗauki tsawon lokaci tana busar da gashin kanta wanda take ta takaicin ganin gashin a duk ya lalace. Misalin ƙarfe 1:30 na dare ta nufi gado, idonsa rufe sai dai ba bacci yake ba, tana kwanciya gefensa ya buɗe idonsa. Kallon ta ya sannan ya lumshe ido tare da kamo gashinta ya kai hancinsa yana ƙara rintsa idonsa. Cikin yanayi na firgita da maitarsa ta ce, ni ka bari bacci zan yi. Hannunsa ya sa ya riƙo ta sannan ya matso da ita jikinsa sosai ya riƙe ta. Ki yi bacci, ni ma baccin zan yi. To ka sake ni mana. Ya ce, a'a, mu yi a haka. Ba don ranta ya so ba ta kwanta kawai tsawon lokaci ta ji ya ci gaba da taɓa ta. Wannan lokacin ma bai bar ta ba har sai da ya sake samun nutsuwa yayin da yana kan ƙirjinta bacci ya ɗauke shi. Haka ita ma Munira da wahala ta haɗe mata da gajiya tuni ta yi bacci. Misalin ƙarfe 9 saura kwata na safe Sadiq ya tashi yana kallon yadda Munira take baccin wahala, a ransa ya ce, Gara ki saba yarinya, Allah ya haɗa ki da mai lafiya. Kansa ya ɗauka ya ɗaura a saman cikinta. Haka ta yi saurin buɗe idonta cikin kuka tare da buɗe murya baki ɗaya. Ya ce a'a, ya isa mana, menene haka kuma? Tashi ta yi zaune ta ce ni na gaji. To sannu kin ji, Allah ya miki albarka, yanzu ki tashi ki yi wanka kar mu makara. Hannu ta sa ta ɗan ture kan shi, don haka ya tashi. Wanka ta yi yayin da ta fito ɗaure da towel, kallo Sadiq ya bi ta da shi. Sannan shi ma ya nufi toilet ɗin yayin da tunanin ya yi masa yawa. Cikin ransa yake cewa ga dai aure na yi kuma na sami yarinyar da nake so, wadda zuciyata ta daɗe tana samun mallaka, yanzu na mallake ta. Ina samun abin da nake so kuma ina sauke damuwata duk lokacin da na so. Amma na rasa abu guda ɗaya, a kullum ƙanwata faɗi take tana maimaita ba ta ƙaunata. Sannan ni kaɗai nake yin kiɗana yi kuma rawana, ko kaɗa ƙafa ba ta yi, balle in sa ran za ta kaɗa kai wata rana. Duk wata kalma tawa ta rarrashi ta gama ƙarewa, yanzu ban san yadda zan yi da ita ba. Irin wannan tunanin ya ta yare gama ya fito inda ya same ta ta yi kyau matuƙar cikin shigarta da ke nuna zallar bozuwa ce babu haɗi. Yana goge jikinsa yake faɗin kin yi kyau sosai, ba tare da ta kalle shi ba ta ce na gode. Wani sanyi ya ji cikin ransa jin kalmar godiya a gunta. Kayansu ta ci gaba da tattarawa inda shi kuma yake shiryawa, sai da ta gama haɗa komai sannan ta rurrufe akwatunan ta yi falon, shi ma shiryawa ya tsaf, sannan ya fito falon ya same ta zaune tana danna wayarta. Kallonsa ta yi ta ɗauke kanta, hankali ya ƙarasa gabanta ya dafa kafaɗunta ya ce na yi kyau? Kai tsaye ta ce a ɗauke kansa ya yi sannan ya juyo ya ce ban yi kyau ba? Eh ta ce. Ya ce a ba ta ce wallahi. Me yasa to? Ni ban sani ba, amma wani kowane irin kaya ya sa yana masa kyau. Kamar ni ma na san kowanne na sa ina yin kyau ko ba a faɗa ba. Murmushi ya sannan ya ce haka ne ƙanwata, ni ma shaida ne. Yanzu ba wannan ba, matsowa ya zauna sannan ya ce kin ga dai yau za mu gida. Ina so ki min alƙawari guda biyu ko uku, idan kika min wannan alƙawarin zan miki koma me kike so gwargwadon ƙarfina. Bakinta ta turo gaba fiye da ko da yaushe sannan ta ce ni ba na son komai naka. Kamar me misali? Kuɗi ko kaya kar ka kawo min, ba na so. Ya ce to na ji, amma saboda me? Kawar da kai ta ce idan kuɗi ne kafin ka bani ka ba wasu. Haka ma kaya, kowane abu sai da aka gama raba wa duniya sannan a ce za a bani. Shiru yayi yana nazari sannan ya ƙara daidaita gilashinsa ya ce su waye duniyar da na rabawa? Kowa ma ta faɗa. Ina jin ki, ki bani misali. Ta ce Aliya Lubna sannan Hafsat da Bilkisu. Cikin tsananin mamaki yake ƙarewa bakinta kallo tana maganar kamar ana ƙara muryarta magi. Cikin ɗaura fuska ya ce ki cire Aliya a ciki, ba ta raye, ita addu'ar mu take buƙata yanzu. Ko dan na san ni dai kika fi jin haushi. Lallai lokacin ba ƙaramin laifi nake yi ba, yanzu kin san me za a yi? Ki manta da abin da na kashe musu lokacin, ni kuma zan ƙara a kai in biya ki. Ban so, a lokacin ba roƙonka suka yi ba kanan ka ɗauka ka ba da. Wani irin kallo ya mata sannan ya ce to shi kenan, na miki alƙawarin daga rana mai kamar yau babu wani wanda zai kuma cin kuɗi na sai in akwai amincewarki. Duk wani abu nawa naki ne kawai, babu shamaki. Wani irin sanyi ta ji a cikin ranta wanda gefensa ke mata zafi tuni. Ba ta wucewa sai yau har ta ɗan saki ajiyar zuciya ba tare da ta sani ba. Tsintar kanta ta yi da jin daɗin kalamansa har ƙarƙashin zuciyarta, sai dai tana ta ƙoƙarin kar fuskarta ya nuna, amma aikin gama ya gama tun lokacin da ta yi ƙaramar ajiyar zuciya. Ya yi murmushi a siniyance sannan ya ce, ya ƙirjinki ya bar bugawa? Ta ce a'a, har yanzu yana yi. Kina addu'a? Ta ba shi amsa da eh. In gaya miki abin da nake so da ke? Kanta ta ɗaga alamar eh.
Ban son ihun dare tare da surutun da kike yi. Can gida ba shi da faɗi kamar nan, za a iya jin mu. Jinta shiru ya sa shi faɗin, za ki bari? Kawar da kai ta tare da girgiza kanta alamar a'a. Ya ce ba za ki bari ba? Wannan karon ƙin amsawa ta yi, don haka ya ce shi kenan. Yanzu gaya min, kina so na? Cikin sauri ta girgiza kanta. Cikin rashin kuzari ya ce shi kenan. Miƙewa ya sa hannunsa cikin aljihunsa sannan ya fice a ɗakin. Yana fita ba jimawa aka shigo ɗaukan kayansu, don haka Munira ma ta fice a fat ɗin. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam.